Masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun lokaci har ila yau. Kuna tana sashen Kaftan TV a cikin wannan shi na shin jirin da muka kawo muku wato na wannan rana. Yanzu kuma lokaci ne da yi wato muka shigo da wato bakon namu, bakin namu biyu ne, amma dai ɗaya bai yana na hanya, amma wanda muka kasance tare da shi ne wanda zan fara tattauna da shi. Wannan kuma wato ba kowa ba ne sai ACG wato Muhammad Arabi wato Haruna, ɗaya daga cikin shugabanni na wato ƙungiyar da take fafutuka wajen ganin ci gaban al'umma da kuma ci gaban addinin Musulunci ta Munazzamatul Fityan Islam reshen nan babban birnin tarayya Abuja. Bisa al'ada mun san cewar dukkanin 12 ga watan Rabi'ul Awwal rana ne wanda gwamnatin tarayya ta kan ware domin baiwa al'ummar musulmai da ke Najeriya da kuma duniyar baki ɗaya domin gudanar da wato zagaye da kuma gabatar da maulidi domin tunawa da samun Annabi Muhammad a wato sallallahu alaihi wasallam. Da fatan masu kallo za ku kasance tare da mu domin kallon yadda shirin namu a wato zai kasance. ACG, muna maka barka da zuwa. Da fatan ka iso lafiya.
Lafiya.
Za mu fara tattauna da kai ne kafin shi wato zuwan bakon a wato namu. A duba da cewar dukkanin ranar 12 ga watan Rabi'u Awwal ana gudanar da wasu bukukuwa ko kuma zagaye wanda a wannan lokaci ana tunawa, wasu suna zikiri, wasu suna hailala, wasu suna dai karatuttuka na Ƙur'ani da sauran dai abubuwan da sauran wato mutane sukan gudana daidai wato irin wannan lokaci. A taƙaice, ita wannan ƙungiya ta ku me ta kunsa?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Sallallahu nabiyil karim wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadarihi miqdar azim. Alhamdulillah, sunana ACG Arabi Haruna daga ƙungiyar First Aid Foundation of Young Muslim of Nigeria of Munazzamat Fityan Islam da ke da headquarter a nan babban birnin tarayya Abuja. Alhamdulillah, kamar yadda ka yi magana a kai cewa duk ranar 12 ga watan Rabiul Awwal a yan uwa masoya fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam sukan fito su nuna murna domin haihuwar fiyayyen halitta, Annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, wannan ƙungiya ta mu ta First Aid Foundation of Young Muslim of Nigeria of Nazam Fityan Islam takan shirya maulidi a nan babban birnin tarayya Abuja duk ranar 12 ga watan Rabiul Awwal, wato ranar da gwamnati kuma take ba da hutu a matsayin public holiday domin wannan ranar na maulidi, domin murna da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. To mukan shirya gagarumin maulidi a nan cikin babban tarayya Abuja, inda dandazon masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bangarori daban-daban, yan islamiyoyi da sha'irai da zakirai duka sukan zo mu haɗu ga baki ɗaya mu fito domin mu nuna wa duniya cewa wannan ranar rana ne da ake tunawa da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine dai a taƙaice.
Na'am, to duba da cewa za mu kalli ƙila ba iyaka ku kaɗai ba ne kuke ba da gudunmawa irin waɗannan wato tarurruka, kuma tarurruka ne wanda yake duk taron da aka ce haura mutum 100, to iya control ɗin waɗannan gurare kai ka san abu ne wanda yake dole sai an yi da gaske. Kuna da wasu tsare-tsare ne?
Na'am, alhamdulillah, muna tsarurruka sosai, wanda wannan shekaran shine karo na 14 kenan wanda muke tsara wannan bikin a cikin garin babban birnin tarayya Abuja. Alhamdulillah, kafin mu yi wannan taro muna tsarurruka sosai da ake gabatarwa. Misali, kafin a yi, dukkan jami'an tsaro muna sanar da su, tun daga police, DSS, a hada Road Safety da VIO, duk muna inviting ɗinsu wannan taron domin menene? Su ma su ba da gudunmuwa a wajen harkan tsaro na wannan taron da yake tare da zan al'umma. To alhamdulillah, sukan ba mu haɗin kai sosai don suna iya turo mana ma'aikatan su suma na polisawa da DSS da Road Safety da VIO, dukkan su ma suna zuwa da wannan taron da su muke yi har mu kai zuwa filin taro, kuma suna ba da gudunmuwa sosai, alhamdulillah.
Na'am, duba da cewa za mu kalli ita aikace aikacen wannan ƙungiya taku ta Peace Aid Foundation of Munazzamatul Islam of Nigeria. Shin dama sai lokacin maulidi ne ake jin motsin ku, koko kafin maulidi kuna da wasu aikace aikace da kuke yi?
Na'am, alhamdulillah, ita wannan ƙungiya ta kafu ne akan bisa abubuwa da yawa wanda take ba da taimako, musamman tana ba da training akan harkar lafiya domin taimakawa al'umma wajen ba da service humanity haka.
Sannan kuma tana da ayyuka da ke yi a masallatai da kuma wajen tarurrukan harkar addini, wanda duk yana cikin ayyuka wanda wannan ƙungiya take yi, wanda ba harkar maulidi ne kaɗai ba, a'a, harka ne na taimakon al'umma gabaki ɗaya. So tana ba da taimako kuma wajen marayu da wanda suka gaza, duk yana cikin aiki da wannan ƙungiya take yi akai-akai. So a wannan ƙungiya tana da ayyuka da yawa wanda take yi a matsayin wanda take ba da taimako wajen taimakon mara lafiya da sauransu dai, da wanda suka gaza sosai. So wannan ƙungiya tana kallon wa'annan ayyuka sosai, ba dole a ba aikin maulidi ne kaɗai take yi ba. Amma abin da yasa ta zo nan saboda wannan lokacin maulidi ne, to komai yana da lokacinsa. To shi yasa muka zo domin a ba wannan lokaci haƙƙinsa shi ma, a tunatar da al'umma cewa wannan mun shigo cikin watan maulidi, kuma su san cewa tabbas an zo ranar da za a tuna da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa muke tsara wannan a maulidi a wannan lokaci.
Na'am, duk da cewar wannan ƙungiya ce wanda ta shafi addini, amma hakan kila bai hana in wani abu ya zo na taimako ko kuma na ba da gudunmawa cikin al'umma, kila kuna da irin wannan tsarin. Shin yanzu muna shekarar zaɓe ne, kuma lokacin zaɓe ya yi kukan je ku ba da gudunmawa wajen samar da tsaro ko kuma wasu abubuwa makamantan aikin, ko aikin ku bai shafi ko da wani taimako na al'umma da ya shafi zaɓe ba?
Eh, alhamdulillah, akan abin da ya shafi harkan ba da tsaro, idan aka gayyace mu ko aka ba mu gayyata na wasu tarurruka ko wasu ayyuka, mukan je mu ba da gudunmuwa. So abin ya ta'allaka ne da idan mun samu gayyata. Misali, wasu hukumomi suna gayyata mura aiki da yawa, da kamar misali kaga lokacin a in za a je aikin hajji haka, Hajj Commission muna aiki da su a nan camp, mu je mu taimaka ma alhazai, mu je mu ba da gudunmawa ta wannan ɓangaren. So yawanci aikin mutum dama aiki ne akan a humanity gaba ɗaya da ake gaba ɗaya wajen taimaka ma Al'umma gabaki ɗaya.
al'umma.
So kuma na addini ne, ba kuma al'umma gabaki ɗaya, ba dole sai musulmi ba, a'a, in dai mutum ne ko har dabba ma, inda abu na da rai za a ba da haƙƙinsa, za a taimaka masa. To wannan aikin yana cikin aikin wannan ƙungiya. So wani lokaci gaskiya ya ta'allaka ne da idan muka samu gayyata, mukan zo mu ba da iya gudunmuwarmu da za mu iya bayarwa.
Amma shi ɓangaren zaɓe ba kwa shiga?
Eh, ɓangaren zaɓe, kamar yadda ka sani, ai duk ɗan Najeriya kowa na da haƙƙin zaɓe, kuma kowa yana da fundamental right ɗinsa zai zaɓe, kuma kai ka san waye cancanta ka ga ya dace. To na gaskiya individually ne mutum shi zai diba ya je ya vote ɗinsa, sai dai mu yi emphasizing.
Eh, ma'ana abin da nake nufi cewar misali tunda ku kuna da tsari da shugabanci, kuma kun fi ba da gudunmawa wajen wato taimakon al'umma da kuma wato jin kai. Shin kamar ranar zaɓe da ake gayyatar sojoji da 'yan sanda da sauran 'yan bijilanti, kuma akan gayyace ku ku je ku ba da tsaro a wannan guri, ko ku ba kwa irin wannan participation din?
Eh, ba ma yi ba ne ba. Ya kamar yadda na gaya aka cewa idan muka samu invitation, muka samu dama, za mu je mu yi.
kuka samu gayyata.
Amma abu ne da yana buƙatan a samu recognition haka da aka baka domin ka je kai, saboda ka san harkan zaɓe ne yana is very sensitive. So abu ne da ya kamata a ce kana da official gayyata a kai. To idan muka samu gayyata aka ce ana neman mu zo mu ba da gudunmuwa ko ta harkar lafiya ko ta harkar taimakawa ma al'umma, in aka gayyace mu za mu je. La ba su ba matsala.
Na'am, to ta wani hanya kuke samun kuɗin wato tafiyar da irin waɗannan wato ƙungiyoyi, ko gwamnatin take ba ku tallafi?
To alhamdulillah, wannan magana da kai mai kyau, wanda yawancin maulidin da muke yi a wannan ƙungiya ita take shirya shi ƙarƙashinta, tare da shugabanninmu da membobin wannan ƙungiya gabaki ɗaya suke shirya wannan a maulidin, wanda ba ba gwamnatin da take ba mu tallafi a kai. Amma inda ƙofa buɗe yake, ya kamata a ganin mu cewa kamar wannan ranar da ake warewa ake ba da hutu, ya kamata a ce ita ma gwamnati tana ba da nata gudunmuwa a kai. Domin menene? Za ka ga da aka ce an ba da wani public holiday ko wani taro, Independence Day ko Children Day, gwamnati tana ba da hutu kuma tana ba da gudunmuwa ta wasu fannukan sosai. Kamar kwanakin da kaga an yi International Youth Day, to ya ga kana ce ta ma gwamnati Yawa, ranar matasa ta Yawwa, su ma suna yi.
Ranar matasa ta duniya. Wanda an ga 'yan siyasa da shugabannin ƙasa wato sun haɗa tarurruka.
Yawwa, to mun ma muna kira ga cewa ita ma gwamnati ya kamata ce tana da role ɗinta take play a cikin wannan maulidin, wanda abu ne da ya shafi a welfare na al'umma gabaki ɗaya, saboda tuna da munasaba haihuwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda al'ummar musulmi suke yi.
Na'am, da yawan mutane suna kallon kungiyoyi naku irin wannan na agaji.
Ana kallon kamar wani ɓangare ne wanda kuke miƙe kafa kawai don ku nemi kuɗi a kusa a jihunku. Ana kallon yawanci awon da kuke faɗa kaɗan ne ake ganin kuke yin shi a zahiri. In wani ya shigo cikin ku, ana ganin kuna samun rarrabar kai, in kuma an yi bincike akan gano a wato matsalan kuɗi ne. Wannan zargi na mutane haka yake?
Maganan zargi na kuɗi abu ne da in ka ce kana zargin abu mutum akan abu, dole abu ne ya kamata a ce kana da hujja a kai. Ko addini ya gaya mana cewa bai da kyau ka zargi mutum akan abin da baka tabbaci akan shi, wanda ko da kana tabbaci, in ba hujja gare ka ba, ba za ka ce kana zargi akan mutum akan abu ba. So shi maganan kuɗi abu ne wanda idan aka samu mutum da shi, magana da za a diba in ya dace a maka hukunci ko kuma ka karya dokan ƙungiya, wannan za a maka shi. So gaskiya a maganan kuɗi da ake magana ya haɗa wannan ƙungiya, ƙungiyar agaji ma yawancin mutane gan suke kamar ma ba su da kuɗi. Da aka kamar Yawa, aiki ma na sa kai, ba wai kuɗi ma ke ciki ba, saboda aikin agaji aiki ne wanda sai dai kai ka zo ka ba da kuɗinka, ka ba da gudunmuwanka yawanci.
Wato aiki ne na sa kai.
Amma idan aka samu tallafi ko taimako daga sun sassan al'umma, wannan alhamdulillah. Amma yawanci su yan agajin da yawancin abubuwan su suke ma kansu, tun daga ɗawainiyan kansu da su je tarurruka ko wasu abubuwa, welfare ɗin su baki ɗaya su suka mai kansu. So gaskiya ba institution ne ba da ake samun kuɗi a cikin shi, sai da ka yi hidima ga addini, a ladan kana ga Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine a taƙaice.
Na'am. To duba da cewar akwai wata na Alkur'ani da cikin Ali Imran ce cewa wa atismu bi Abdullahi jami'an wala tafarraqu, ku yi riko da igiyan Allah kada ku rarraba. A matsayin ku na yan agaji, shin wani tsari kuke da shi ganin cewar dukkanin ƙungiyoyi irin naku na addini, tun daga ɓangaren Izala da sauransu, a wani guri da kuke haɗuwa domin ƙara ma juna ilimi, domin kuma wanda zai kano alamun cewa tun da ku shugabanni ne, hakan zai taimaka wajen haɗin kan al'umma?
Na'am, alhamdulillah. Kamar yadda kai magana kan ayat da ke faɗa wa tasmi billahi jami'an wala tafarraqu, Allah yana mana kira cewa da mu haɗa kawunan mu kada mu farraƙa, domin duk abin da ake so a cimma nasara ka dole sai da akwai haɗin kai. Amma saɓani kuma ba zai hana cewa ba za a yi mu'amala tare ba. Gaskiya, hakikanin gaskiya, idan babban tsarin da muke da shi mu hadiya ƙungiyar mu, duk lokacin da muke da wani taro ko wani biki namu, gaskiya muna da kyakkyawan alaƙa da sauran ƙungiyoyi wanda muna gayyatan su taro, tun daga su a sauran ƙungiyoyi har da na su JIBWIS da sauransu. Kuma alhamdulillah suna zuwa tarurrukan mu sosai. To wani yana ga cikin tsarin da muke kawowa idan muna da wani taro domin mu ƙara a zumunci tsakaninmu, mukan gayyaci mutum. So ka san ka gayyaci mutum waliman ka, kaman ka girmama shi ne. To mukan yi hakan domin mu zo mu yi aiki tare, ko kuma in wani abu na mai tashi mukan gayyato su su zo mu yi aiki tare. Kuma da kwai joint committee da ake wani lokaci ake haɗuwa ake tattaunawa akan wasu abubuwa. So wani yana cikin abubuwan da muke haɗuwa domin mu ga an haɗa kai kuma a yi aiki tare. Kuma alhamdulillah tun sanda muke, gaskiya duk yawancin ƙungiyoyin da muke aiki tare da su muna samun a haɗin kai tare da su.
Na'am, wato akwai babban limamin Abuja na ƙasa, wato Professor Ima, wato Ibrahim Makari, wanda yana da wata ƙungiya za a ce kenan ko wani tafiya wanda ake kira da Kafilatul Muhabba. An ga ƙarƙashin jagorancin wannan ƙungiya tashi, akwai lokacin da aka ce shi buɗe wani babban masallaci a nan yankin Katampe Extension, wanda da ya zo buɗe wannan masallacin ya ba da shawara na wajen ganin ana cakuɗa 'yan agajin Izala da kuma na ɗariƙa, wanda in ka taɓa zuwa wannan masallaci ka ji labari da ranar Juma'a ka je za ka ga wato nabi na tabbata. Kana kallon wannan tsari da ya kawo shi ma zai ƙara haɗa kawunan ku?
Na'am, alhamdulillah. Shi duk lokacin da aka diba abu aka ga cewa wannan abin zai kawo maslaha a kai, zai kawo haɗin kan al'umma, gaskiya ni ina ba da goyon baya akan a yi shi. Duk abin da aka ga cewa zai haɗa kan al'umma, ko da ba ma a cikin musulmai ba, a cikin wa'inda kuke zama da su wa'inda ba musulmai ba, Addini ɗaya ba ma, to ya kyautu ma a ce shi ma wani abu an ƙara ƙarfafa shi domin menene?
Ba addinin ku ɗaya ba.
A ƙara samun haɗin kai. So ni gaskiya ina ba da shawara kuma ina ƙara ƙarfafawa duk abin da aka ga cewa zai ba da ko zai kawo haɗin kai a cikin al'ummar musulmi, gaskiya ina ba da shawara a yi shi, wanda kuma yana cikin abubuwan da mu ma muke yunƙuri mu ga mun yi, ya za mu ƙara samun haɗin kai tsakaninmu tare da 'yan uwa da muke aiki da
Na'am, to idan muka ƙara koma kan abin da ya shafi wannan maulidi da kuke shiryawa a duk ranar 12 ga watan wato Rabi'u Awal a wannan wata da muke ciki. Shin wannan shirya Kano na nono za ku yi?
Alhamdulillah, wannan shiri shine karo na 12 kenan Idan Allah ya kai mu, wanda Eh, shekara 12 kenan.
Shekara 12 kenan. Ce tun na yaro kenan.
Ne wato zan ce ne ta ina yaro so ake yin sa. So wannan shine karo na 12 da za a yi ranar 25, wato ga watan Agusta kenan, shekara 2026, ranar Talata mai zuwa kenan, wanda ya daidai da 12 ga watan Rabiul Awwal, shekara ta 1448 bayan hijira kenan. So insha Allah wannan shine karo na 12 wanda za a nan cikin babban birnin tarayya Abuja, kuma ana kan shirye-shirye da tsarurruka akan wannan babban taron da za a yi insha
Na'am, ita wannan rana na 12 ga watan Rabiul Awwal, idan mutum ya waye gari musulmi, me ya kamata ya zamanto yana yi ta ɓangaren abin da ya shafi azkar?
Na'am, alhamdulillah, shi dukkan musulmi kamar da aka sani kowa Allah yana faɗa mana wa ma a cikin Alƙur'ani, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, cewa shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a rahama ne ga dukkanin talikai. So mu babban abin da muke yi ba komai ne ba illa mu nuna ma duniya cewa yau ne fa ranar da muke tunawa da ranar da muka samu babban rahama gare mu, wato fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. So kuma nau'in da zaka nuna murnanka da a naka farin ciki akan wannan rana nau'i ne da yake da yawa mara misaltuwa. Wasu suna ambatan Allah, wasu zikiri, wasu kyauta, wasu aje a kyautata ma marayu, a tallafa ma yawa wanda ba su da shi, da sada zumunci da dai abubuwa da yawa. Wasu masu taro a zuwa a yi kasida manzon Allah, a yi yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin ladabi da girmamawa, wanda shine babban abin da ake buƙata a kai. To wannan yana cikin nau'in da ake so idan mutum ya tashi ya samu ko da zikirin Allah ko wani abu da zaka yi ko yaban annabi da zaka yi, wanda kai ma zaka ba da gudunmuwanka a cikin janabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam domin tunawa da haihuwan fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam.
Na'am, shi wannan zagaye da kuke yi, daga ina yake fara a nan babban birnin tarayya Abuja?
Alhamdulillah, wannan zagayen da muke yi muna yin shi ne muna farawa a Mabushi muke haɗuwa, a nan Mabushi flyover, a nan muke haɗuwa da safe ƙarfe 7 zuwa irin 8, 9. In aka gama haɗu sai mu fara a zagaye har zuwa National Stadium, wato Moshood Abiola National Stadium da ke nan babban birnin tarayya Abuja, inda can ne za a yi ainihin a program na maulidin, wanda wannan rally ne za a yi tare da al'umma masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Can kuma ya aka isa can sai a haɗu a zona a yi ambatan Allah, a cire ambatan Allah da zikiri da sauran programs da ake yi, wanda muna da tsarurruka sosai, wanda misali kamar in muka yi ta muna tare da islamiyoyi, muna competition na islamiyoyi, da akwai presentations da ake yi kuma da karatuttuka haka wanda malamai kuma ke gabatarwa dai duk a cikin maulidin da ake gabatarwa a can idan aka isa National Stadium kenan. To wannan shine dai a taƙaice.
To duba da cewar duka za mu kalli game da ita wannan rana da kuke wato shi wato wannan zagaye, wanda ka ce kuna fara zagaye ne wato daga nan wato Mabushi.
Na'am.
Ka san cewar wannan lokaci ne wato na damuna.
Na'am.
Idan aka waye gari da mamakon ruwan sama, kuna da wani tsari ne da kuka yi?
Eh, alhamdulillah, kamar inda muke so mu je a nan National Stadium, wuri ne da muke farfajiya ne haka, wanda idan ko da abin da yasa muke ɗauka wannan, ba mu son samu wurin da za a sa canopy, kamar misali lokacin yadda kai magana yanzu lokacin damuna ne. So idan aka ce za a sa canopy ko sa abubuwa, to iska da ruwa ba zai hana mutane su tsaya inda ake ba. To idan aka isa filin taron, ko da ruwa ya zo, muna yi shi a cikin velodrome.
In ka fahimci tambaya na, ina magana ne akan an aka wayi gari za ku haɗu a nan Mabushin, Islami za su haɗu.
Na'am.
To kila lokacin yayi ana ruwan da ba za a iya tsaya wannan guri ba. Shin kuna da wani tsari ne kawai maimakon a yi tattaki a kafa kawai kowa sai dai a halarta gurin taro kenan?
Eh, to idan wannan, it depends the condition din weather in. Idan ruwa ya ba da daman a fito, to da kwai tsarin da muka fitar wanda za mu yi har mu samu ajiye wannan filin taro in, wanda ko da ba a samu a yin tattakin gaba ki ɗaya ba, za mu sai da za a samu a isa wannan wajen filin taron. Kila yawancin al'umma da suna zuwa da abin hawan su ne, duk wanda zai zo wannan wajen tun dama. To za mu diba yiwuwan Condition ɗin weather in idan ya bada dama a haɗun, za a haɗu, amma dai shi taron da insha Allah za a yi shi. To wanda kuma ina tunanin duk wanda kaga ya fito wannan ranar, ya fito da gaske ne. Ya fito da gaske ne domin ya nuna nasa farin ciki akan sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam.
Wato komai ruwa komai rana.
Komai ruwa komai rana, masoya ba su gaza ba.
Bakin fama bakin aiki.
Mun fito kenan insha Allah. Mu dai ko dai da za a yi ruwa, mu za mu fito. Kuma za mu yi insha Allah.
Na'am, a to duba da cewa zaka ga duk inda ake maganan jagoranci ko shugabanci ba a rasa iyayen mata. A wannan tafiya taku akwai iyaye mata? In kuma akwai, wani rawa su ma suke takawa?
Eh, alhamdulillah, muna da ɓangaren mata, wanda bayan muna da ɓangaren maza kuma akwai mata, su ma suna ba da gudunmuwansu, wanda kamar yadda muka sani aiki ne da ya shafi na al'umma gabaki ɗaya. So duk aikin da ya shafi ɓangaren maza, kamar ɓangaren lafiya misali, muna da gudunmuwan da muke bayarwa. So kaga idan maza ne za a yi treating ɗinsu ko namiji ne za a yi treating ɗin shi, to maza za a tura su je su yi wannan aikin. To idan mace ce kuma wannan abin ya same ta, instead of mu tura maza, to sai mu tura mata, kaga su ma su je su yi play nasu role ɗinsu a wannan wajen. To aikin mu yaran biyu ne. Duk abin da ya shafi harkar mata gabaki ɗaya, muna da ɓangaren mata da su ma suke nasu shugabancin wannan aikin, su ma suna nasu training ɗin, su suke wannan ɓangaren. In kuma abin da ya shafi maza ne, maza su suke yi. So ko da an je filin taro an raba, akwai inda ake raba wajen zaman maza da kuma wajen zaman mata. To wannan wajen zaman mazan kaɗai za ga dukkan maza ne suke regulating ɗin wannan wajen. Can kuma wajen mata su za a ban mu nasu, su ma su kula da harkan da ya shafi al'umma mata da iyayenmu gabaki ɗaya.
To wannan taro ne iyaka na mutanen Abuja ko duka ƙasa ne baki ɗaya kuke gayyatawa?
Wannan taro ne na dukkanin ƙasa gabaki ɗaya da dukkan masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar wannan a ƙungiya tamu da kake gani, muna da sassa daban-daban a wasu jihohi, so da koyon da suke zuwa daga wasu jihohi daban-daban.
Duk kwamandojin jihohi suna zuwa ne?
Eh, da al'umman su gabaki ɗaya, tun daga Kano, wasu Kogi, wasu Yobe, wasu Benue, Nasarawa, dukkan dai inda Niger da dai sauransu inda muke da su, daga Katsina da dukkan su inda muke da membobi da kuma al'umma. Yawancin mutane da suna zuwa nan maulidi. To ba maulidi ne wanda ya ta'allaka kadai a matsayin a maulidi na 'yan Abuja kaɗai ba, shi sama muke kiran shi National Maulud, domin maulidi ne da ake gaitan dukkan al'umma gabaki ɗaya domin su zo su nuna nasu farin ciki akan wannan rana na musamman. A taƙaice.
A to duba da cewar za mu kalli wato wannan taro da kuke shiryawa, ka yi dogon bayani, ka kuma kawo abubuwan da wato ake aiwatar waɗannan gurare. Shin fareti kuke a wannan guri in kun je, ko malamai ne kuke ba dama domin su gaya ma mutane wane ne Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam?
Na'am, alhamdulillah, kamar yadda kai magana, na yi bayani ɗazun cewa a tun da in aka zo maulidin akwai, na gaya ka tuna ma za a yi zagaye daga Mabushi zuwa can National Stadium. So idan aka je National Stadium nan ne ainihin program yake fara. So akwai agendas, wato akwai ajandan malamai za su yi jawabai, wannan zai topic kaza, wannan zai bayani akan kaza. Sannan kuma akwai 'yan islamiyoyi, su ma suna nasu part ɗin da za su yi. Akwai kuma masu yabo, akwai masu kasidu. Sannan mu a matsayin mu na agajin ma muna gabatar da fareti na girmamawa a wannan wajen. To ba wai an je fareti ne kaɗai ake, a'a, agendas ne dukkan su da ake yi ba don komai ba domin munasaba da haihuwar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. So ana kasidu da karatuttuka, da kuma 'yan islamiyya su ma suna ba da gudunmuwarsu, da sha'irai su ma za ga suna yabo, zakirai ana zikiri, da dai abubuwa da yawa da ya ƙunshi maulidin. So ba wannan kaɗai ne a cikin a maulidin kaɗai ake ba na fareti. So shi ma ne sashe ne nashi da muke gabatarwa.
Na'am, a duba da cewar shi wannan taro na maulidi, akwai wasu ɓangaren musulmi suke kallon cewar wannan taro kusan biɗa ne, bai da asali wato addinin musulunci a nasu fahimtar. Ban san yaya kuke kallo lokacin da suka jefe ku irin wannan magana ba.
So alhamdulillah, shi aka ce maulidi, mu a namu mahangan shine munasaba da fiye halitta sallallahu alaihi wasallam. To muna ganin cewa in dai kai musulmi ne, to gaskiya kana murna da wannan rana. Saboda da za a ce kana musulmi ba ka murna da rana aka haife fiye halitta sallallahu alaihi wasallam? Wanda idan muka diba a kisa ma, shi wannan Abu Jahal da ya zo ya murna da haihuwar fiye halitta sallallahu alaihi wasallam, da ya murna da haihuwar fiye halitta sallallahu alaihi wasallam, a hadisi an nuna cewa ana ɗauke masa azaba saboda kaɗai wannan ranan da ya murna na ranar Litini, Wannan saboda murnar da ya na fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. So gaskiya idan ka ji musulmi na faɗin cewa a baya maulidi ko wani abu, to zai iya nasa fahimtar ne, amma gaskiya namu a duk musulmi da gaskiya zai yi murna da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Kuma idan mutum ya soke ka akan maulidi, ya ce ba kan maulidi, to gaskiya lokacin zai mamakin ce to ya za a yi a matsayinka na musulmi. Amma abin da ke nan shine ba wai an ce dole sai ka zo ka fito, a'a, kawai maulidi mun kamar da faɗa ka yi murna da fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Kuma nau'in yadda za ka yi maulidin daban-daban ne, wasu suna zikiri, wasu suna abubuwa da yawa. To kila wannan harkan saɓani ne, wani gani ke shi ba za a taru a nuna a murnar fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam ba. Mu kuma a namu mahangan za a haɗu mu nuna a murna da samun fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam. Sababin menene? Ba za mu iya ɓoye wannan soyayya da murnan da muke ba. To shi yasa muke fitowa mu nuna kuma mu yi godiya ga Allah subhanahu wataala. Allah ne ce idan maka ni'ima ka gode masa. To mu samun fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam shine babban ni'imar da Allah ya mana a duniya gaba
ɗaya. To kafin shirin namu ci gaba, yanzu za mu ɗan je hutun lokaci da muka da shirin namu zai ci gaba. To masu kallon mu har ila kuna tare sashen Kaftan TV a cikin shi na shin jaridu wato wani ranar Alhamis da ke zuwa mu kai tsaye. Kun ga yadda muka muku wato shirin jaridu a yayin da kuma ka lokaci, sannan wato muka yi dakon bakon mu har guda biyu, amma ɗaya ya zo, ɗaya kuma wato yana nan akan hanya, wanda shine zai mana sharhi akan al'amuran a wato yau da kullum. Yanzu kuma lokaci ne dai za mu je wata lokaci idan muka da za mu tsaya domin ku shigo ku tofa albarkacin bakin ko kuma wato tambaya da wato bakon namu da ke tattauna da shi a daidai a wato wani lokaci. Yanzu sai mu ce ku dakace mu na da nan ba da jimawa ba. To jama'a masu kallon, barkamu da dawowa daga hutun takaitaccen lokaci. Har ila dai kuna tare da sashen Hausa da Kaftan TV a cikin wannan shi na shirin jaridu da ke zuwa muku kai tsaye a daidai wannan lokaci. Yanzu kuma kun ga inda wato muke tattauna tare da wato bakon namu na farko, a yayin da kuma bakon na biyu bai riga ya karaso ba har yanzu. CG Haruna, muna maka barka da dawowa. Arabi kai. A duba da cewar kafin mu je hutun takaitaccen lokaci mun tattaɓo abubuwa da dama a game da wato gudunman da kuke ba al'umma da kuma wannan taro da kuke tarawa shirya na maulidi wanda ake kira da wato maukibi da ake zagaye a nan cikin wannan babban birnin tarayya Abuja, da kuma kuke gayyato a wato mutane a mabambanta. Shin yadda duniya yanzu ta canza, za ga cewar kila ba mamaki in kai taro bara, daga baran zuwa bana wasu abubuwa suna faruwa a ƙasa ko kuma a duniya. Kuna da irin wannan hangen, kila sai ku ce to ya kamata ku riƙa shigo da wannan abu wanda ya kamata in ta ɓangaren abin da ya shafi ilmantarwa ne ko kuma wazantar da al'umma ne, domin ganin wato al'umma ya zamanto ta faɗaka. Abin nan ke nufi a nan gurin, yanzu muna shekarar zaɓe ne wanda kwanan za a fara gangamin a yaƙin neman zaɓe. Shin kuna da irin tsari, misali ko da lokacin tare irin wannan, ku ce mutane su fito su zaɓi shugabannin da ya dace, ko kuma mutane su yi ƙoƙari ga cewar sun mallaki katin zaɓe?
Na'am. Alhamdulillah, sai Allah ya cewa wai fazakkir inna zikra tanfa'ul mu'minin. To shi harkan zaɓe abu ne mai mahimmanci sosai, wanda duba da yanayin yadda tsarin mulki yake a Najeriya, abu ne da za mu iya cewa ƙungiyance za mu kira da dukkanin membobinmu cewa su yi ƙoƙari sun mallaki katin zaɓensu. Domin menene? Shi zaɓe shine zai baka 'yancin abin da kake so. To kai zaka je ka zaɓa wanda kaga ya cancanta ko kuma wanda kaga ya dace a zaɓe shi, zaka je ka bashi vote ɗinka. Wannan vote ɗinka da ka bashi, kamar ka bashi 'yancin ka ne da right ɗinka. To kaga duk wanda ka zaɓa, shi ka ba mu 'yancin ka, ka ba mu right ɗinka. So sai dai kuma mu yi addu'a Allah ya datar da mu. So gaskiya mukan wayar da al'umma da especially membobin mu cewa a kowa ya ƙoƙari idan lokacin zaɓe ya yi, ya yi ƙoƙari ya je ya tabbatar ya yi zaɓe idan yana da katin zaɓensa. Sannan kuma idan za ka yi zaɓe, ka tsaya ka diba waye ya cancanta. Abin da za mu faɗi kenan kawai, wanda ka ya cancanta, wanda zai iya maka adalci, wanda zai iya kawo maka canji ko sauyi a cikin wanda za a zaɓa. To wannan shine za mu kira ga al'umma Da kuma membobinmu su tsaya su diba me ya dace, kakka bi wani rudani ko kuma abin da zai kawo maka da na sani nan gaba. So da yawa al'umma suna zaɓen wayanda za su zama musu matsala ko su kawo musu rudani saboda wani a sarransu ko wani abu. Amma idan ka tsaya ka yi duba da ko da ba ka samu komai ba, idan kuka tsaya kuka zaɓa shugabanni na gari wanda su taimake ku, su taimaki al'umma gabaki ɗaya, to hakan zai taimaka sosai. So shi ne za mu yi kira ga al'umma ma gabaki ɗaya, kowa ya tabbatar ya je ya yi zaɓe, wanda zaɓen ka shine zai baka 'yancin ka, domin zaɓen shugabanni na gari wanda su taimaka maka, wanda irrespective of ko da al'ada ne ko addini ne ko menene, wanda kaga ya cancanta, ni shine mahangata kenan, wanda ka tabbatar ya cancanta zai kawo kuma zai maka adalci, shine za mu yi kira ga al'umma su yi zaɓe a kai. Wannan shine a taƙaice.
Na'am, to muka koma kan abin da ya shafi wannan shirye-shirye naku na abin da ya shafi wato maulidi. So da dama duk inda aka ce an tara mutane 100, 200, za ga cewar ba rasa 'yan ƙorafe-ƙorafe ko kuma wato 'yan wasu matsaloli. Wani zan ma sai ana na zagaye sai ka ji ana a ɓarawo, ɓarawo, ɓarawo. Idan kuka kama mai laifi a irin wannan guri, hukunta shi kuke ko akwai wani mataki da kuka tanada wanda kuke ma mutum?
Eh, alhamdulillah, kamar yadda muka faɗi cewa tun da ka tara mutane, ka san wasu da kowa da kwai abin da ke kawo shi. So wani kilan ya ga mutane suna abin ƙwarai, zai ƙoƙarin ya ce a shi bari ya je bata muku abu ko makamancin haka. To shi yasa muke aiki da jami'an tsaro, wanda kaga ko da akwai wani abu su za mu yi handling gare su. To ko da an samu case ko scenario irin haka, muna aiki da jami'an tsaro, su za mu yi handling din mutum zuwa gare su, su kuma su suka sanya da su yi dealing da shi, su ne hukuma. To wannan dai shine a taƙaice kenan.
Na'am, to ɓangaren abin da ya shafi abin hawa, kuna da wani tsari ne gudun wato kara zuwa a sami irin akasi, wani nashi a ɗauke ko kuma ya zamanto ya ɓace?
Ok, wajen abin hawa kamar in aka je?
Misali wanda za su zo da mota, wasu za zo da mashin, wasu za zo da keke. Kuna da wani tsari ne wajen ba da kariya a irin wannan tarurruka?
Eh, alhamdulillah, idan muka je wajen taron muna ba da gaskiya security, saboda muna tsarin da muke shi muna ce da security committee. To wannan security committee, duk abin da ya sha fannin tsaro da kare dukiyar mutane da wannan, a su ne za su kula, kuma su suka fi aiki da jami'an tsaro, saboda kowa na ɓangaren sa. Kaga kamar ni misali na ɓangaren media, to duk abin da ya shafi media, yan gidan jaridu da suke zuwa, ni zan za mu yi mu'amala da su. To su kuma harkar security committee, sau yasa muka raba aikin ko domin a samu sauƙi. To security committee mu su suke hurɗa kuma su suke gayyata jami'an tsaron. Duk wanda ya zo sun san shi, su za su yi welcoming din shi ko za su yi aiki tare da su. So kuma suna aiki tare da su domin su tabbatar cewa an samu tsaro sosai, wanda kuma jami'an tsaro su ma suna ba mu gudunmawa sosai, sai mu ce Allah ya saka musu da alkhairi, kuma suna ba mu haɗin kai sosai a wajen wannan tarurrukan.
Na'am, to duk mutanen da suke taruwa a wannan guri, ku kuke ciyar da su?
Alhamdulillah, gaskiya muna iya ƙoƙari muna providing namu abinci da ruwa da muke kawowa, amma yawancin mutane wasu su suke zuwa ma da abincinsu. Saboda menene? Ba don kuma suke zuwa, suna ji a ya kamata su yi abincinsu, su zo su mene, su ma su nuna farin cikin su na wannan ranan, domin dai yana cikin nau'in farin ciki suke nunawa da samun fiye halitta sallallahu alaihi wasallam wannan ranan. To za ga cewa yawanci duk islamiyoyin da suka zo, za ga sun yi kungiyansu, wannan sun yi kungiyarsu, za ga wasu da kulolinsu da ruwan suke zuwa, da ga sun zo sun dafa abincin su, in an je an isa filin taro, kowa ya zo na an zuba mai an ci. To yana cikin a gudunmu da su ma suke bayarwa, da mu ma muna providing namu da bakin da muke zuwa, amma yawancin al'umma su ma suna zuwa da nasu, wanda da cikin gudunmawa ne da suke bayarwa.
A wato ana ganin shi wannan taro da kuke ƙarƙashin ta wannan wato ƙungiya naku, ana kallon da taron ɗaya ne, amma yanzu ya rabu gida biyu. Dukkaninku a wuri ɗaya kuke yi ko akan haɗu ne, kowa yakan yi nashi guri daban-daban?
Eh, abin da kenan shine akan dai haɗu, amma muna yi a sassa daban-daban ne.
Amma kuma da lokaci guda?
Eh, lokaci guda, duk da dai kowa na fitowa ne ba don komai ba, domin nuna farin cikinsa. Mu duk a wani mahangan, duk wanda ya zo, ya zo ne maulidin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. So yasa ba mu la'akari da wai me ya kawo ko wannan, a'a, tunda ka fito ka nuna murnanka, to duk inda ka je, alhamdulillah, ka zo a taru da kai, a haɗu tare da kai, a nuna farin ciki cikin ladabi da girmamawa domin wannan maulidin da ake yi. So amma muna haɗuwa mu namu a National Stadium, a nan muke haɗuwa.
A to duba da cewa yanzu an riga an shiga lokacin gangamin yaƙin a neman zaɓe, 'yan siyasa da dama wato ko da taron addini ne suka je, ba sa rasa wato bayyana kansu. Kuna da wani tsari ne in dan siyasa ya zo cewar Da abin da zai ce ku ne kuke tsara mai koko ko da ya zo ya nuna kansa a siyasance bayan da za ku yi?
Eh to, ni ba dan siyasa ba. To, abin da ke da gaskiya, muna samun 'yan siyasa suna zuwa tarurrukan mu, wasu muna gayyatan su suna zuwa. Amma gaskiya musamman abin da ke nan, duk wanda kaga ya zo, har da wakilan gwamnati ma suka zo, yana wuya kaga mutum ya zo ya maganar siyasa. Kowa in ya zo wannan taron, gaskiya sai dai kaga ya magana akan maulidi ko kuma maulidi ko kuma gudunmuwan da zai ba da akan maulidi. Amma yana wuya ko da ɗan siyasa, yana wuya kaga ya zo wai taro ya magana siyasa. Sai dai kaga shi ma ya kira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya yi magana akan Annabi, ya yi magana akan maulidi fiye halitta da sauransu. Wannan shine kuma nau'in tun dama taron. To kowa ya zo, ko ɗan siyasa ne, kowa ya zo, za ga abin da ake dibawa, abin da ya tara ma wajen shine maganar maulidi. To gaskiya su suka zo, wannan abin suke emphasizing akai kuma shi suke isarwa. To wannan shine gaskiya takaici maganan.
Na'am, shi wannan harka na abin da ya shafi ƙungiya na addini, yana da kyau a ce akwai wani tsari ne da kuke da shi wanda ana kallon ko sauran wasu kungiyoyi ko da yaushe ana ganin wato suna fareti, wasu sanadiyar ka sukan zama 'yan sanda ko custom ko kuma 'yan sanda. Kuma kuna da irin wannan tsarin ko a cikin ku ana samun wannan ci gaba?
Eh, alhamdulillah, gaskiya ana samu wasu. Yawanci za ga uniform men wasu suna ƙoƙarin su samu a Gurabe domin su shiga irin jami'an tsaro, su custom, police, DSS, sojoji, soja kai da muke da su.
gurabe.
To yawanci suna da a ra'ayin shiga hakan, wanda yawanci muna da members ɗin da kusan duk shekara sai sun yi apply, sai sun yi apply. Amma wasu kuma kasan abin dacewa ne, sai an dace ko kuma akwai sararin an samu wannan daman sai a samu. To kusan gaskiya duk shekara muna da mambobin da suke applying a wayannan jami'an tsaron wanda suna so su samu su ma su shiga domin su ba da gudunmuwa a ƙasa. To wani yana cikin tsarin da muke yi gaskiya.
To ban san ko ita wannan ƙungiya taku kuna so ta shiga cikin tsarin wato kungiyoyi na addini wanda wato suka samu ci gaba a zamanance kuma wato a mataki na duniya. Shin wannan ƙungiya naku ta taɓa rubuta ma wato fadar shugaban ƙasa neman izinin gana da shi domin kila kira gare shi ko kuma wani abu sigar haka?
Na'am, a maganin fadar shugaban ƙasa, mostly a mun fi alaƙa da su wajen tarukan mu, muna gayyata su gaskiya taron mu domin menene su zo a domin su zo su ma su ga yadda wannan taron yake kuma ya ake gudanar da taron, ya ake muna buƙatar sa wani wajen. To muna rubuta gaskiya wasiƙa na gayyata, yawanci mun fi rubuta wasiƙa na gayyata domin mu gayyace su zo. Mun fi so su ga taron, su ga yadda abubuwan namu yake, su ga zahiran da idanunsu, su ga cewa eh, yadda ake tsara taron nan ga yadda shi yake. Kuma wannan ƙungiya tana cin ƙungiyar da take ƙoƙarin ta ga cewa ta kawo sauyi na zamani domin menene mu tafiyar da al'amura a cikin ilimi, musamman yadda zamani ke canzawa. Mu ma kamata ce mun canza, mun kawo wasu abubuwa da za mu tafi da zamani wanda ba za a bar mu a baya ba.
Na'am, misali muka kuma kamar jihar Kano akwai wata ƙungiya ta Hisba wanda akwai sa hannun gwamnati ko ma gwamnati ke tafi da ita. Kuna kallon kuna da fata nan gaba ko sha'awa ci nan gaba gwamnati suna amfani da irin kungiyoyi naku a wato tana tallafa muku wajen aiwatar da ayyukanku?
Kamar a ce gwamnati tana ba mu tallafi mu ma?
Eh, tana ba ku. Misali ka kamar ƙungiyar Hisba ana kallon tana jagorantar aurar da zaura, wani lokacin ma wato har da 'yan mata.
Na'am. Eh, alhamdulillah, gaskiya muna buƙatar tallafi wajen gwamnati saboda akwai ayyukan da muke gabatarwa, musamman mun fi ba da kamar da cika mu namu akan service to humanity ne muka fi. So wajen ɓangaren aikin mu kenan. So gaskiya muna buƙatar tallafi sosai ga gwamnati domin wani lokaci muna zuwa makabartu, gyaran makabartu da zuwa gidan marayu muna tallafawa da abubuwa makamancin haka. To abu ne wanda idan yanzu ka je, misali yanzu akwai zuwa makabartu da ake zuwa ana gyara, idan ka je za ka ga nan sun lallace, ba gyara, ba kula da su, wanda wannan kuma gidan kowa ne. To kaga abu ne da al'umma ya kamata su ma su mai da hankali su ga cewa suna ba da gudunmuwa domin ko ba komai kai ma za ka koma wannan gidan. To yana cikin abin da tabbas muna neman tallafi sosai a da mu samu gwamnati domin irin wa'annan abubuwan da muke yi na ƙungiyar mu, duk da dai voluntary work ne muke yi. Amma idan muka aikin sa kai ne, amma in muka samu tallafi tabbas a ƙofa abu da ke muna fatan hakan domin menene, domin karfafawa akan aikin da ake na addini a ciki. To wannan shine dai.
Na ma matsayinka wato na matashi sannan kuma jagora, Me kake jin daɗi a wannan aiki da kake jagoranta?
Alhamdulillah, gaskiya wannan aikin da nake jin daɗi shine babban abin da nake jin daɗi, aiki ne kake lillahi fillahi, ba a biyan ka. Wasu suna ma wani kallo daban. Misali, wasu suka ga 'yan ɗan agaji za su ga kaman bai da aikin yi ko shi Eh, kuma ba haka bane ba, ko kuma bai yi komai ba.
Mara aikin yi.
Kamar ni, ka gani, alhamdulillah, in na gani a cikin wani aiki ina jin daɗi saboda aiki ne nake lillahi fillahi, wanda wasu za ka kaman cewa kai za a iya downgrading ɗinka ko ba ka kai wani matsayi ba. Amma wasu in kai mu'amala da su, amma mu'amalan ka da mutane shi ne ka cewa kai kaza ne. Wasu za su ga ba ka yi karatu ba ko wani abu, amma a lokacin da ka zo kai mu'amala mutum sai ga a kai ba haka kake ba. To mu muna ƙoƙarin mu canza mutane cewa a ba yadda suke kallon aikin agaji ba haka yake ba. Kamar ni kaga yanzu ina da BSc ina economics, ina da masters yanzu da ban ga kammala ba dai a economics. To wani zai ga kamar a ya za a ce ma a cikin ɗan agaji har wai akwai masu masters, kuma akwai irin mu da yawa, har doctors muna da su, muna da wanda suke aikin gwamnati. To mu muna so muna mutane cewa aikin agaji ba aikin wulakanci ba ne ba, ba aikin kaskantar da kai ne. Ko muna da sana'ar da muke yi. Yawancin mu duk wanda kaga yana da aikin da yake yi, yawancin ko duk abin da muke yi gudunmuwa ne muke yi. Ni ko abin da ke birge ni a aiki ne kake lillahi fillahi, ba wanda yake biyan ka, dan Allah kake domin ka bada kai ma naka gudunmuwa, kuma kamar sadakatin jariya ne gare ka. Duk abin da ka tsaya ka gina kake bada tallafi a kai, saboda muka zama aikin community haka za ka ji daɗi ga shi an zo an haɗu kai community, ana gyaran kwata, ana sauransu, a community service haka da ake, ana zuwa makabartu, ana zuwa gidan marayu, duk wannan tallafi wanda wani bai da wannan privilege ma da zai wannan abu. To idan na gani a cikin wannan aikin, gaskiya babu abin da nake jin daɗin sa kamar in tana ina aiki ne a cikin aikin Allah subhanahu wata'ala, kuma ba kana yi ne dan a biya ka ba, a kana yi ne lillahi fillahi. To gaskiya yana cikin abin da ke ba ni farin ciki annashuwa, kuma muna son mu kira mutane su zo su ma su ba da gudunmuwar su aikin agaji, su ƙara ganin cewa aikin agaji ba aiki ne wanda wai wulaƙantattu suke ba ko mara aiki a shi yasa muke son mu yi modifying din wannan concept ɗin da mutane suke da shi akan cewa aikin agaji ba haka yake ba.
Na mutu a karke cikin minti 1 ko 2, a me kiran ka da al'umman babban birnin tare Abuja na ganin wato sun halarci wajen wannan taro naku?
Alhamdulillah, babban abin da ya tara mutum dama shine a kan muna so mu fito yadda gwamnati ta bada hutu ma musamman akan wannan ranar. To muna so mu ma mai amfani da nan daman mu nuna ma al'umma, mu nuna duniya cewa ga wani fa mun fito masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam domin menene mu yi a farin ciki da wannan ranar. Amma abin da zan kira ga al'umma shine mu san cewa idan muka fito da Allah mu zama masu kiyaye dokoki da ka'ida da aka sa mana, domin menene mu tabbatar mu yi komai cikin maslaha da zaman lafiya. Sannan kuma mu tabbatar cewa duk abin da aka kira gare mu, mu yi ƙoƙari mu bi wannan abin. Sannan mu tabbatar cewa mun zo ne ba don kuma ba domin tuna da fiye halitta maulidi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To maulidi abu ne wanda ya kamata a cewa ana yi shi a cikin ladabi da girmamawa. To duk abin da zai kawo dan Allah rashin ladabi ko girmamawa ga janabin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, muna kira al'umma da Allah su yi ƙoƙari su barranta da shi akan tsarin da aka samu mutum ya yi ƙoƙari ya bi wannan tsarin da aka yi, kuma a yi ƙoƙari a zama masu ladabi da girmamawa a cikin wannan tsarin da aka yi insha Allah.
To muna godiya da ka zo lafiya, Allah ya kuma da gida lafiya.
Amin.
A masu kallon mu, duba da yanayin lokaci, duka duka da haka muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na shirin wannan rana. A madadin bakon namu wanda wato ya kasance tare da mu, ɗaya bakon kuma bai samu wato daman halarta ba, a wato ACG Arabi a wato Haruna, ɗaya daga cikin shugabanni ita wannan ƙungiya na wato First Aid Foundation of National Islam of Nigeria ta ƙasa reshen na babban birnin tare Abuja, da kuma shirye-shiryen da suke na gudanar da gagarin maulidi a ranar 12 ga wannan wata a nan babban birnin tarayya Abuja. Da fatan al'umma an ji, sannan kuma wato an faɗaka. Yadda ka zo lafiya, Allah ya koma da kai gida lafiya.
Amin, amin, mun gode.
A madadin Koro Kaftan TV da ka ɗauki nan ka muku wato wannan shiri, sai kuma inda suka sada mu da ku, ni Yusuf Shehu da Koro da na da cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Da fatan za ku kasance tare da sashen Hausan. Allah ya kai mu gobe ƙarfe 9 domin kallon sabon wani shirin. Nake cewa assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh. Mu huta lafiya.
Alaikum.